أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To, ban sanya aka yi wannan selection ɗin ba. An samo mutane masu zalaƙa, masu baki, sun cinye fagen. Ba abin da zan ce sai dai in kwaikwayi maganan malam a wani taro da aka je Libya, ya zama huɗuba sun yi huɗuba, ya zama shine na ƙarshe, ya ce ma za ta ƙulul albabbaga'u ba da an ƙarar faƙiƙul bulaga'u. Me aku za ta faɗa bayan manyan mutane masu fasaha sun yi magana sun bari? Ga yayanmu ta zo ta su kwana gurin, ta kawo hadisin Abu Zar'in tun daga farkonsa har ƙarshe, hadisi mai wuya haddacewa. Ga can shi ma ɗaya yayan namu gidan Malam Adahama, shi ma ya zo ya yi su kwana. Ga kuma baradan manzan Allah Shehu Abdulkadir, ƙasar Jos, inda malam yake tafiya sai an kwana ana halara. An taɓa zuwa ana halara, kwanan halara ake ji sanda malam ya ji. Abdulkadir ɗin nan na Halifa Gandirma yana sahana, yana sahana, sai da hannunsa duk ya tsatsage bai sani ba, saboda da aka je halara sai aka shiga jazaba, aka rinka wani irin bugu, duk ba mu san me ake ciki ba. To Allah ya saka musu da alheri. To idan fa duk an kula, duk mutanen da suka yi maganan nan magana ɗaya suka yi, magana ɗaya suka yi, kashafi na Maulana Aminu Jaishi ya tabbata cewa mukashafin ne tun daga na farko har ta biyu har na uku. To ni ma kuma gashi akan magana kashafin ne, cewa aka yi Maulana Aminu Jaishi, to shi wannan maudu'in zan yi ne shi za a bi. To wai irin usulubinsa ta hanyar yadda yake koyar da ilimin addinin musulunci, kira zuwa Allah, hanyoyin da yake bi. To alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Maulana Aminu Jaishi, kafin mu zo wato guraren abubuwan da yake yi, ya yi karatuttuka a wajen malamai. Kafin ka faɗi yadda malami yake koyawa sai ka faɗi to shi ya samu karatun nasa. To ya yi karatu, shi ba karatu ya yi irin na waburin din ba, a yi karatu a shiga ɗaki a ɓuya, a da kuma a kama lasifika a ce duk basir ya kama ni. A ba haka ba ne. Shi karatu ya yi a gaban malamai, kuma min gilafin ila gilafin, daga bismillahir rahmanir rahimi zuwa ƙarshe. Shi yana da malamai kuma yana alfahari da malamansa. Kuma duk wanda aka haifa ba tare da uba ba, ina jin sunansa shege. To ba a malami sai da malami, sai ya je ya yi almajarta an koya masa. To haka ilimi. Maulana Aminu Jaishi, Allah ƙara masa yadda, ya yi karatunsa na Alƙur'ani a wajen malamai da yawa, kuma yana cikin abin alfaharinsa, kullum yana faɗa cewa duk da abin nan da ya tara na ilimi bai fita ba dalar Kano ba. Wannan shi ya nuna cewa Kano ɗin a cike take sintsir da manya-manyan malamai waɗanda za su iya buga da azahar. To malam ya yi karatun Alƙur'ani, daga cikin malamansa akwai Malam Muhammadu Soron Ɗinki, wanda ya karatun Alƙur'ani a gurinsa.
Akwai kuma mafi yawan karatun malam da yi a gurin amminsa kuma mai tarbiyyarsa Maulana Shehu Ibrahim na Tsugune. A cikin wanda malam ya tsotse su a cikin ilimi, ya kwashe abubuwa da suke tare da su, akwai alƙalin alƙalai, Alƙali Ibrahim. Akwai kuma Shehu Mahamudu Aljanzauri Al'azhari At-Tarabulsi. Akwai Shehu Malam Sabo Ƙofar Wambai. Akwai a Sheikh Mustapha Alƙalin Bici. Yanzu Bici dai bata ya ta zama binni, an mata sarki, ba za a ce alƙalin ƙauye ba. To amma a nan aka gado alƙalin ƙauye. Akwai a Shehu Maulana Abdulrahman Gawo. To waɗannan malamai, Malam Muhammadu Soron Ɗinki shi ya saukar da malam karatun Alƙur'ani tun malam yana shekara 9. Kuma da yawa malam in ana karanta masa, yana karanta masa ƙur'ani, malam yana shekara 9 ɗin nan ko kafin shekara 9, da ya ja wa malam aya sai malam ya tafi zai fassara ta. Shi ne ke cewa, a wani ba dai gudu kake haɗawa da su saɗuwawu ba, ana koya maka ƙur'ani kana ƙoƙarin fassara, har ka fara zuwa makarantun ilimi baka sauke ƙur'ani ba. Haka yake gaya masa. Shi kuma yana zuwa makarantar ƙur'ani tun yana ɗan ƙarami, duk da dai ba wannan ne maudu'ina ba. Maulana Amir Jeshi ya karanta wato littattafai masu yawa, fanni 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 fanni. Yawancin karatunsa a wajen shehuna Maulana Shehu Malam na Tsugune, kamar yadda ya karatu a cikin fiƙihu, ya karanta Ahalari a gurinsa da Askari da Risala da Muhtasar. A cikin nahawu ya karanta Milhatul I'rab, ya karanta Ajrumiya, ya karanta Alfiyat bin Malik. A cikin luga ya karanta Alfuhul Sitta, ya karanta Mu'allaqatus Sitta, ya karanta Muqamatul Hariri. A cikin ilimin hisabi kuma da falaki ya karanta Miqra'i, ya karanta Siraj. A cikin ilimin mandiki ya karanta Kitabul Malawi, a cikin kuma ilimin tasawuf ya karanta littafin Alhikamu Libni Ada'illahi da kuma sharhohinsa. Kuma Maulana Amir Jeshi ya karanta littafin Iqazul Himami, ya karanta littafin Sharqawi, ya karanta Sharnubi da waninsu. A cikin ilimin tauhidi duk a wajen malam na Tsugune ya karanta sama da littafi 50 a ilimin tauhidi, littafi 50. Ya sauke wannan ya shiga wannan, ya sauke wannan ya shiga wannan, ya sauke wannan ya shiga wannan. Wai in an ce malam na Tsugune ba wai fa kawai zaman ammantaka yayi, zaman moriya yi ba, a kawo masa abinci, a gumurzin karatu aka dura masa ana. Saboda haka malam a rayuwarsa baya manta da malam na Tsugune. Kuma kai duk laifin da kai, in laifinka daga nan ya kai sama ta bakwai, mu ne masu yawan yin laifuka a nan gidan, ana yawan kai ƙaranmu. To da mun je mun ce a yawan malam na Tsugune a yi haƙuri, sai a ce tashi ka bani. In dai ka je dukkan abin da za ka yi. Ka san mu da muka zauna nan zaman gwagwarmaya muka, kullum malam baya bacci sai an kai ƙaran mu gurinsa. Kuma kafin yamma ta yi sai a ga yana fara'a da mu, saboda mun faɗi wanda ya fi so a rayuwarsa. Ba akwai sahabin da aka ce tun dirmi ya kama shi, me zai faɗa? Aka ce faɗi wanda ka fi so. Ya ce wa Muhammada. Zo mu mun riga mun gane wannan lakanin na malam, shi za muka sha da su, muka rabu da malam lafiya. Ka san kutun da mun rabu da malam lafiya, mun riga mun sha da mutum. To a cikin kamar littafi 50 ya karanta Bidau Al'amali, ya karanta Kitabu Mihsalul Maqasidi, ya karanta Nazamul Kubra, ya karanta Ida'atud Dujinna, ya karanta Dalil Qa'id, ya karanta Al-Manhal Azb, ya karanta Manhajul Faridi, ya karanta Mutunus Sunusiyyas Saba, ya kuma karanta Manzumus Sunusiyatil Khams da wasunsu. Akwai wani ilimi na wanda ya shafi gashi nan shugabanmu alkali, ilimin alkalai. Maulana Amir Jeshi ya karanta littafin Bahaja a wajen Malam na Tsuguni, ya karanta Mai Yara, ya karanta Rajabiya da sharhohinta gaba ɗaya. A ilimin hadisi, Maulana Amir Jeshi ya karanta a wajen Malam na Tsuguni littafin Ashafa. Kuma malam ya ce ya karanta littafin Ashafa ɗin nan ƙira'ata ta haƙiƙin wata daƙiƙin sau 32 a gaban Malam na Tsuguni. Ba wai kai kana sauri ka bi littafi Mururul Kiram ka gama, a'a, shi a shafa ɗin nan da yake yin ta, wata in zai yi gwanin tatta sai ya ja rawani haka ya mai da shi baya, ya damƙe ta haka. Shehun halka ya ta kwararo ta. To su Shawash Abdullah sun fi son a zo wannan gurin, sun ce ta fi daɗi. Ba sa son su ga malam yana duba a shafa yana fassara ta. In ya riƙe ta haka ɗin nan aka ɗage, to a shafar ta fi daɗi. To bauta aka yi mata, kuma ƙira'ata ta haƙiƙin wata daƙiƙin a gaban murabbinsa. Maulana Amir Jeshi ya karanta Sahihu Muslim a gaban Shehu Malam na Tsuguna tun daga farko har ƙarshe. Ya karanta Sahihu Bukhari da waninsa. To sai mu tsallaka wajen Maulana alƙalin alƙalai Ibrahim Malam Kabara. Yadda ka san saniya haka ya samu alƙali Ibrahim, alƙali alƙalai ya rinka tsotsa sai da ya tashe shi, ya tatse shi tsat, bai ba komai ba a marar nan. Mulana ya karanta a wajen alƙalin alƙalai Ibrahim Kitabul Jalalain Lissiyudi, ya karanta Diya'ut Tawil Lisheyi Abdullahi bin Fodi. A kuma ilimin nahawu ya karanta Kitabu Mugunin Labibi, ya karanta Alfiyatu bin Malik, ya karanta Alfiyatu ibn Mu'di, ya karanta Alfiyatu Suyudi, ya karanta Kifayatu ibn Malik wacce take baiti 3000 ne. Kuma a cikin Qawaidul I'rab ya kuma karanta Qawaidul I'rab li Ibn Hisham da nazaminsa da waƙarsa. Kuma ya karanta littafin Ibn al-Haim da sharhohinsa da mataninsa duk a wajen alƙali Ibrahim. Ya karanta Shizuzuz Zahabi, ya karanta Qatarun Nada li Ibn Hisham da wasunsu. Haka a ilimin usulu ya karanta Kitabu Alkawakibu Sadi'i wa Sharhu Sullamu Dali'i, ya karanta Kitabu Jam'ul Jawami, ya karanta Tajuddin Subaki, sharhu Tajuddin Subaki, ya karanta a cikin ilimin usulul fiqh. Hakanan a cikin ilimin mantiki ya karanta Kitabun Aslamul Murawnaq. A cikin ilimin arudi ya karanta wato littafin Hazrajiya da sharhohinta, qira'ata ta haƙiƙin wata daƙiƙin, in ka ji an ce ta haƙiƙin wata daƙiƙin. A cikin ilimin balaga ya karanta Aljauhar al-Maknun da sharhinsa Hilyatul Lubbil Masun, kuma ya karanta Uqudul Jamal. Kuma a cikin ilimin luga ya karanta Alqamusul Muhit. Mulana Amil Jeshi ya karanta littafin Misbahul Munir da littafin Muhtar Sihahi. A cikin ilimin adabi kuma ya karanta littafin Daliyatu ibn Ad-Daliyatu Ibn Nasir da Kitab Ibn Dirdir da Tuhfatul Mawrud libn Malikin. Kuma ya karanta Kitabul Mu'allaqat Sitti qira'atu tahqiqin wata daqiqin. Ya karanta kuma Sharhul Mu'allaqat Sittati. Kuma ya karanta shi wannan Sharhul Mu'allaqat Sittati, shi alƙali din shi yayin shi, wanda malam ya ce bai taɓa ganin littafi mai kyansa ba a cikin wannan ilimi. Allah ƙara masa yadda. To kuma ya karanta ilimin sufanci a gurinsa. A gurinsa ya karanta Fiyudatin Rabbaniya, ya kuma karanta Tanbihul Mugtaribina.
Kuma a gurinsa ya karanta Alfatahul Kabir fi dammi ziyadati ila Jami'i Sagir li Sheikh Sunusi li Sheikh Yusuf Nabahani. Kuma a cikin ilimin fiqihu ya karanta littafin Muktasar al-Hari bi sharhi Ibn Baba at-Tumbukti. Kuma ya karanta littafin Al-Manzumatu li Sheikh Muhammad fi ilmi at-tabi'a ma'a sharhiha. Kuma ilmul istiqaqi ya karanta ilmul huffaqi fi ilmul istiqaqi. To akwai malamai da yawa wanda malam ya karatu a gurinsu, za mu isu da waɗannan biyun, saboda shi malam sanda yake neman ilimi tsokana sama ake yi. In ya gama karatunsa da safe, ko Maulana malam na tsugune, kafin ya tashi malam ya gyara karnuka, ya zuba musu yaɗi, to zai hau kekensa da asusuba ya je kai littattafai sabaki, ya dawo ya karatu. To in ya zo ya gama karatu a wajen malam, to zai ɗau littattafai haka haka, wasu a sama wasu a nan. Ya ce in yana tafiya ma har tsokanarsa ake, mai sai da littafi? Eh, haka ake cewa, mai sai da littafi? To a dai nan garin ban ga wani yana kwaikwaita malam a irin wannan ba illa Malam Awaisu Madabu. Gashi nan shi ma haka kullum zai fito da sabaka, za ka gan shi da kirigar littattafan nan, musamman sanda ana Jami'atul Rasul ana. To haka ake so a yi koyi da su. Allah ya saka musu da alheri. To mutumin da ya tattara ilimai irin waɗannan suke cikin ƙirjinsa, to dole ya samu tanadin inda zai amayar da su. Wallahi wata ran idan suna zaune da su malam na makwarari, su Malam Ibrahim, sai malam ya ce, malam su ba kwa karanta, ba mai karanta fanni kaza yanzu, kun bashi yana hunhuna. Fanni kaza yanzu babu shi, an bashi duk yana yin hunhuna. Sai malam ya ce mu a zamaninmu su malam sanda suka yi ɗalibta, ya ce malamansu fitowa suke yi da safe, ina mai neman kaza, ina mai neman ilimin kaza, ina mai neman ilimin kaza, ina mai neman ilimin kaza, a ƙofar gida, kamar yadda ake tallan waina da taushe, haka ake tallan ilimi. To idan ba wanda ya zo sai su ce Allahumma hal ballagtu, sai su koma. To wai a Kano ba shine yanzu ake takarar wai ilimi, mutumin da bai karanta ko alifin ba'un bai gama ba. Yanzu yayin mu ta gaya mana yadda halifan nan yake shauɗa bulala idan ba a zo ba. To ita wata soyayyar daman asali take samu, wata kuma ƙiyayyar asali take samu. Idan Allah ya sa kai mai son karatu ne, in ka zo ka makara malamin ka ya shauɗe ka, to sai ka ji ka ƙara ƙaunarsa, ka san mai son ka ne. In kuma kai maƙiyin karatu ne, to in ka zo aka dake ka yau, to gobe ba za ka dawo ba, kuma za ka tafi kana cewa malamin nan azzalimi ne, ya cuce ni. Yanzu ga duk abubuwan da malam ya gama ya kammala su min alifihi ila ya'ihi. To wani kuma in baya karatu, sai ka je in ka bi salsalar tarihinsa, daga ina ke fara karatu? Firamare. In ka bi sai ka ga bai gama ba. In ka je sakandire, in ka bi sai ka ga bai gama ba. In ka tafi GATC sai ka ga ba a gama ba. In ka tafi Aliya sai ka ga ba a gama ba. In ka je Tirasu sai ka ga ba a gama ba. To ina aka samo ilimin? Ga dai na malam. To da malam ya tumbatsa da ilimin, sai fara tunanin to ya za a iya fara amansa, suwa zai kama ya ɗura masa ilimi. Bayan ya haɗu da almajirai waɗanda suke su ma mayin ilimi ne, kullum suna tare da shi, Tatsa kawai suke yi. Yanzu za ka yi mamaki a ce ma na makwarari bai aje gafaka ba sai da wannan cuta ta ajali ta kama shi. Amma cikinmu 'yan tagajan tagajan ake zuwa a fakin da motarsa a nan, ya shiga ya buɗe a yi karatu kullum da la'asar, kullum ne. Su ba su ga malam a'a sa'ansu ne ko ku a tare aka, su sun ɗauka malaminsu ne, murabbinsu ne, kuma yana da abin da za su tsotsa irin yadda ya tsotse alƙali Ibrahim, su ma sai sun zo sun tsotsa. Haka Maulana Malam Ibrahim Makwarari, shi kuma duk karatun da ake na kan bene na dare, shi kuma sai ya zo. Shi ma na Makwarari ya zo da la'asar, shi kuma sai duk kowa ya fara bacci, ya ma 'yan gidansa sun fara bacci, kawai ana karatun nan na 'yan tagajan tagajan, sai ka je sallama, sai tarar da malam ana cin abinci. To in sun zo tare ake cin abinci da su, su tsoma hannu, malam ya tsoma hannu, su tsoma ya tsoma. In an gama kuma to sai ai karatu, shi ma ya ɗauko littafinsa ya buɗe. To duk sai da ta fafaɗi makarantun da Maulana ya kafa ɗin, dan sai dai mu yi murulul kiram. Akwai makarantar wacce ake ta kullum ɗin nan ta walaha, tasu ce, wacce muna zuwa musaci ji, ta mata ce. Akwai makarantar da ake yi a cikin mota, ba mai yin ta sai wanda yake bin malam a cikin mota. Saboda haka muka san abubuwa da yawa waɗanda in ba motar suke shiga ba, ba za su sani ba. Mu kuma in ka biyo mu sai mu ɗan bincina maka. To wannan makarantar mota shi yasa malam in zai fita a mota sai ya waigo ya ga suwaye suka shigo. To akwai makarantar la'asar wacce ake, wacce su malam na makwarari suke zuwa ɗin nan, wacce kullum ake yin ta. Akwai kuma makarantar yamma ɗin ta dare. Akwai Jami'atul Rasul wacce ake Asabar da Lahadi, wacce su Malam Awaisu da su muke yi kullum. Malam yana mana addu'a wannan Jami'atul Rasuli ta Asabar da Lahadi da safe, wallahi kullum sai malam ya gaya mana ku riƙe wannan karatun, saboda a ilhama da Allah ya malam, sai Allah ya nuna masa kamar yadda aka nuna masa fitina za ta taso daga gabas, sai aka nuna masa za a zo ƙaryar hadisi. Ya salabas ɗin namu yake? Ba sittu sihahin ya kawo ba?
Sayyaratu sab'a.
As-sayyaratu sab'a. Da sittu ne ya ce ya ƙara ashafa, ta zama saba'u. Sittu ake cewa, ce to na ƙara ashafa. Saboda haka malam ya rinka kara kaina da mu a cikin hadisi. Saboda haka ana raina mu. To da wuya ka zo kai ƙarya a cikin Musulun ba mu ɗago ka ba. Da wuya kai wa mai Buhari ƙarya ba mu ɗago ka ba. In ka zo ka ce mai Buhari ya kawo, ya ce Anas ya ce, wata ta zo ta ce da manzan Allah ina sha'awarka, sai a tsaye da kai, sai a ce a ina gurin Anas ya kawo wannan? Sai in ka bi shi sai ka ga ba shi da wata hujja, sai wacce ta zo ta ce da manzan Allah gani na zo, in kana da buƙatar ka aure ni, ina son ka ya Rasulullah. Shine ita ya sayyidina Anas ta ce wannan abin kunya yaushe har mata kunyar ta tafa za su iya zuwa su ce suna son mutum. Sayyidina Anas ya ce ah ke ai ta fi ki ƙaunar manzan Allah ce ya ce targabu fin nabi. Wannan kalmar ita Anas ya faɗa, wai targabu, targabu da muka Buharin sai muka ga wannan kalma ce targabu fin nabi, ita aka ce wai sha'awa. Ragaba.
Ba a zuwa ba.
To ma'aɗin an gudu da yawa ana turo mu nan ai mu ɗauke su ai an san ɗaukan makaranta.
Ka san ko duk ɗalibin da za a yi wa ɗaukan makaranta ba ƙaramin tantiri ba ne. Ka ce wai ka gani a Buhari wata ta zo ta ce da manzan Allah wai ga wani abu, ya ce jiki wani guri zan zo in same ki. Haza buhtanun azim. Babu a cikin Buhari wannan kalmar. Ƙago ta akai, ƙarya ne. Mun je mun buɗe Buhari wanda yake namu da na makataban malam, babu a gurin. Wannan kalmar yana nan a cikin Ashafa, malam ya fassara gurin, ba haka gurin yake ba, ba haka larabcin yake ba, ƙarya ce. Ko mutum ya zo ya tara jahilai ya ce ga shi Anas ya ruwaito cewa manzan, ai dole ne fa nake faɗa wannan fa jama'a, ni ma fa ba daɗin nake ji. Ya ce ga shi wai shugaba ya yi fitsari a tsaye, amma sai aka yi kotun na wata kalma, sai aka ce Ibn Hajarin ne ya faɗa, aka yi masa ƙarya cewa wai manzan Allah ya yi bawali ne a tsaye saboda kada a ji wani sautin wani abu. Yanzu mutum in ba ɗan iska ba ne zai iya faɗa annabi wannan? Wallahi al'azimi Ibn Hajarin bai faɗi wannan magana ba. Wallahi, wallahi, wallahi Ibn Hajarin bai faɗi wannan magana ba. Malamai sun yi sharhinta a cikin Fathul Bari. Kun san malaman hadisi akwai abin da ake cewa istinbadul ahkam. Idan an kawo hadisi an ruwaito, kafin ma a tace hadisin shin na gaske ne ko masu ruwayan na gaske ne, ingantattu ne, to sai an caji hadisin gabansa da bayansa, sai an gano me a cikinsa. Su kuma manyan malamai na fiƙihu, in aka ce ga hadisin manzon Allah guda ɗaya, to suna fitar da dalilai sama da 1000. Hadisi ɗaya sai a fitar, ya yi kaza ne watakila dan abu kaza, ya yi abu kaza ne watakila dan abu kaza, ya yi abu kaza ne watakila dan abu kaza. Abubuwa sama da 10 aka kawo, duk da cewa ma hadisin ma bai inganta ba. Kuma na Aisha ma ta ƙaryata hadisin cewa duk wanda ya ce ya ga manzon Allah yana bawali a tsaye ƙarya ne, kuma hadisin nata ya rushe wannan abin da aka faɗa. Amma duk da haka sai da aka ɗauko wannan magana kuma aka yi wa Ibn Hajarin ƙarya aka lankaya ta. To a cikin wannan sharhohi in ka duba Fathul Bari za ka ga wannan maganar ita ce, ba a ce ga wanda ya faɗa ba, kuma ita tana cikin sharhi da malamai suka yi. Wataƙila wasu ma sun ce an yi bawulin ne a tsaye saboda lokacin manzon Allah yana ciwon kafa ba zai iya tsugun. Duk akwai abubuwa sama da 10, amma saboda lalata ake so sai aka ɗauko wannan, sai aka ce wa Ibn Hajar ne ya faɗa. Ake gaya wa yara wanda ko alifin ba'un ba su iya ba, ba su gama ma'ahad ba, ba su gama GATC ba, ba su gama aliya ba. To idan ba a yi makarantu irin wannan ba, to wannan Jami'atul Rasuli a nan malam ya gaya mana, ku zan bari ku yaƙi da makiya Allah. Malawai su malam baya gaya mana haka, ku rinka zuwa karatun nan, ku zan bari ku yaƙi da makiya Allah. Saboda haka na sako waɗannan hadisan kada wani ya zo ya muku ƙarya. Shi isa duk hadisin da kaji an ce wai wani makaryaci ya ce Buhari ya ce, ɗau tafi littafi bincika, wallahi sai ka tara ƙarya ake, ba haka ba ne. Mutumin da bai ji tsoron yi wa Allah ƙarya ba, manzan Allah ƙarya da manyan malamai. To kuma sai a ilimin hadisi mutum fa ko sau ɗaya ya ƙarya shikenan an rufe shi. Sau ɗaya a same ka da ƙarya, sau ɗaya an rufe ka.
Imam Malik ya je zai karɓi hadisi a wajen wani babban malami, sai je tarar da shi zai kama akuyarsa ya mata wayo irin yadda masu dabbobi suke, yana nuna mata a rigarsa kamar abinci ne a ciki, yana kiranta. Akuyar ta taho, Imam Malik ya taho daga nisan duniya, ya tsaya da ya ga abin da malamin na yi, akuyar tana zuwa ya kama ta. Sai da aka gama ya ce, ah, an ce ka zo kana jira na, to me yake tafi? Sai ce ai zuwa ne kawai in gaishe ka in koma, ai mana addu'a. Yi addu'a, Imam Malik ya koma. Waɗanda suka riƙa shi, yaya baka? Ya ce a haba, ya ce ba ku ga abin da ya ba ne? Tinkiya fa ya yaudara, tinkiya fa. Ya zan karɓi hadisin manzan Allah a gurinsa? Eh, Allah ya rufa mana asiri. To akwai makarantar da muke yi da malam ta Juma'a, Zadul Muslim. Akwai kuma makaranta ta yan uwanmu mata, ita ma ranar Juma'a din ake ɗauko su, waɗanda ba su da abin hawa, sai malam ce in je da mota in ɗaɗɗauko su a kawo su su karatu. Daren Juma'a ake wannan. Akwai kuma makaranta ta fassarar Dala'ilul Khairat wanda Maulana Halifa ana yin ta har yanzu. Akwai makaranta ta mu'ujiza ta ban mamaki wadda duk duniya ita ce Malam Kabare yake fasara Alkur'ani a gidan sarki hizib 2 a awa 2 da wani abu. Makarantar karama kenan, wanda gashi na Maulana Halifa ya dora ana yin ta duk duniya, ba inda duk duniya na yi ma ka je kai sacin a cikin Google ko ina ne babu. Akwai makarantar Ashafa wacce Maulana Amil Jeshi yake yin ta ita ma. To wannan ba za mu ce komai a kanta. To Maulana Amil Jeshi bayan duk wannan abu da yake, duk da cewa akwai abubuwa guda uku waɗanda su ne tirgaɗarsa, shi ya yi wa kansa ɗamara, bai tsallake su ba, kuma bai nuna wa kowa a cikin almajiransa ya tsallake su ba. Shi ne abu uku: al'amudi na aƙida, musamman tauhidi, shi ne ash'ariya, sai mazhaba malikiya. Mu duba mu ga girman Sidi Abdulkadir a wajen Maulana Aminu Jaishi. Shi Abdulkadir ba malike ba ne, malam kuma har ya mutu, har zai yi wafati, shi Abdulkadir yake faɗa a bakinsa, Sidi Abdulkadir. Amma malam bai bar mazhabar Imam Maliku ya koma ta shi Abdulkadir, kuma bai taɓa mana umarni mu bar mazhabar Imam Maliku mu koma ta Sidi Abdulkadir. Akan haka ya ban mu. To sai kuma ɗariƙar Ƙadiriya. Wannan abubuwan guda uku da Halifa ya faɗa, to haka fa abin yake. Duk ɗan gidan nan waɗannan abu ukun su ne uwarsa, su ne ubansa. Saboda ita wannan aƙidar ash'ariyar, ita malam yewa kirari da aƙidatu jaddina, aƙidar kakanmu. Irin yadda 'yan Shi'a suke da aƙida, suke zubar da jininsu a kanta, suke kafa daularsu a kanta, irin yadda Wahabiyawa suke da aƙida, suke zubar da jininsu a kanta, to haka Muhammadawa suke da aƙida, kuma jininmu zai iya zuba a kanta. Wannan abu ukun, to jininmu zai iya zuba a kanta. Kuma duk wanda ya kauce wannan aƙidar a wannan zirin na matafiyan nan da malam ya bari a ƙarƙashin jagoranmu, shugabanmu, wallahi ba haifarsa aka bi, ko shi ne daɓan gidan nan, sai mun yaƙe shi. Wallahi, wallahi sai mun yaƙe shi. Ka ba ash'ariya, ka ba malikiya, ka ba Ƙadiriya, wallahi sai mun yaƙe ka. Ai rufin asirin ka ɗaya, ka fita, ka fita, ba mu Babu kai. Na zaɓi hanya ta, amma in za ka ɗauko rawanin ƙadiri ka ce ya, kuma ka fita daga ash'ariya, malikiya, ƙadiriya, wallahi sai mun yaƙe ka. Rufin asiri in an ji mun yi shiru, to kawai mutum ya kama hanyar gabansa. In ba a san a ji magana, to kawai ni na fita na bakku da ƙadiriya nan. Amma in za ka ce ƙadiriya ka shigo da zagin sahabbai, sai mun ce ƙarya kake. Za ka ce ƙadiriya ka zagi Anasu, sai mun yaƙe ka. Za ka ce ƙadiriya ka zagi Abu Huraira, sai mun yaƙe ka. Za ka ce ƙadiriya ka zagi Sayyidina Mu'awiyatu, wallahi sai mun yaƙe ka. Mu nan fa to Maulana Amir Jeshi daman masa kenan waɗannan abubuwa. Shi yasa yake kullun ƙadirawa yake karatunsu, a karatunsa ma da su yake fara shimfiɗa. Yake cewa ƙalal faqirul himyari nasabuhu alkanawiyul qadiri mashrabu al-ash'ari mallil gafuri raji an-nasiri bin nasir sinhaji. Sai ce alhasani arraji min al-gaffari al-kabari al-jabir al-ansari. To wannan shine matafiyar, gashi nan yana nuna mana. Kuma shi ma irin abin da Sayyidina Ibn Ashir yake faɗa kullum, malam yana jaddada mana mu aqidan mu irin ta su dan Ashir ce. Sayyidina Ibn Ashir da ya ɗauko baitukansa sai da ya faɗi ga gidansa, kowa da ubansa. In ba za ka zo ka kawo mana kwaɗa ba da iyayenmu duk ka lalata mana su, ka ceganta su, kuma ka ɗauko iyayen wasu ka ce kana son mu mai da su iyaye. A mu ba ungulu da kan zabo ba ne, kuma ba za mu zama ungulu da kan zabo ba. Cewa Ibn Ashir cewa ya ƙulu Abdulwahid bin al-Ashiri mubtadi'an bismil ilahi al-qadiri, alhamdulillahi allazi allamana min al-ulumi ma bihi kallafana, wa ba'du fal auni min allahi al-majid fi nazmi abiyati li ummiyin tufid fi aqdi al-ash'ari, kun ji ko, wa fiqi maliki wa fi dariqati junaidi. To wannan shine mazhabin mu. In kana so ka je ka tara wata jama'a, to tara su da sunan can waɗanda ka bi, amma ba da sunan Amiru Jeshi da shukar da ya kafa ba. Akwai mai kare ta. In mitu waje al'alaiha man yaqumu laha qiyama khairul wara an kulli mars. To akwai shi ba, mu kuma shi muke bi. Mu ba mu san kowa ba sai shi, ba kuma wanda za mu bi bai an mu warware ta ba ma yi mu yan gaske ne. Haka malam ya gaya mana a cikin diwanin namazaya, mu ƙungiya ne masu ƙaunar annabinmu da gaskiya, mu ƙungiya ne masu ƙaunar shehunanmu da gaskiya, mu ƙungiya ne masu ƙaunar malamanmu da gaskiya. To ka ce Ƙadiriya, ka zagi Anasu. Shehu Abdulkadir yana ya yadda da Anasu. Ka zagi Abu Huraira, Shehu Abdulkadir ya yadda da Abu Huraira. Ka zagi Mu'awiyatu, ka ce kare a juji ya fi. Sayyidina Abdulkadir Jilani shi kuma ya ce hilafar sama ingantacciya ce. Kuma Maulana Amir Jeshi ya ce musulunci ya shigo mana ne a lokacin daular Sayyidina Mu'awiyah bin Abi Sufyan, haka ya faɗa sai da ya ƙarasa suna. Saboda haka duk wanda zai ce Allahu akbar a wannan ƙasar, Sayyidina Mu'awiyah yana da kamasho. Allahumma illa iyaka, idan mutum bai yarda da wannan musuluncin ba, to zai iya tafiya ko Iran ko Najadu, ya je can ya haɗu da 'yan uwansa.
Amma nan na abin da su Amir Jeshi suka ajiye ne, saboda mu ba mu ga abin da za mu bi ba shi ba. Mutane sun yi magana akan ilhama, irin yadda malam ya yi hasashe, Allah ya nuna masa cewa wata annoba za ta faru ga musulunci. To haka Allah ya nuna wa malam cewa wani abu zai samu a cikin Ƙadiriya daga cikin gida, shekara sama da 40 ya faɗe su. Wataƙila in na faɗa kuma idan ku zai zo yanzu. Kamar yadda Maulana Amir Jeshi, idan ka ɗau ƙasidarsa ta Hausa, malam ya yi wata ƙasida, "Yaro akwai ka ashe akwai ni, na'am akwai ka kamar akwai." Wani zaurance ne ya ce, domin akwai ka kasan akwai, da ba akwai da babu kai. Wannan gini tun daga arshi babu sai Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai, Allahu ɗai. Ya ce wallahi, wallahi malam fa, na rantse da sarki Jalla wanda ya bani rai, duka ayyukan ga na Ƙadiriya babu ɗai da na ƙirƙirai. Kun ji abin da malam ya faɗa? Wallahi na rantse da sarki Jalla wanda ya bani rai, duka ayyukan ga na Ƙadiriya babu ɗai da na ƙirƙirai. Kai kana ja da mukashafai? A cikin gidan nan wani ya fito ya ce bai dada ɗora hannu a ka ba, babu hujja. Amma shi gane abin ya ce wallahi babu abin da na ƙirƙira. Da wa yake kenan? Da wa yake? Yana magana ne da wanda ya ce babu ɗora hannu a ka a yanzu, tun shekara 40 ya ba shi amsa. Shekara 40 ya ba da amsar magana da za a zo a faɗe ta da rantsuwa. Wallahi na rantse da sarki Jalla wanda ya bani rai, duka ayyukan ga na Ƙadiriya babu ɗai da na ƙirƙirai. Shekara 40 ya ba da amsa, sai bayan shekara 40 sannan da'awar ta zo. To 50 ko? To kaji. Ya ce kuma dukkan abin da na bayyana ya zo cikin littattafai. Yanzu da'awar mai ake ba? Da'awar ilimi ake ba? Na karanta kaza, na yi waye, na yi waye. To sai cikin kwanciya hankali sai ce duka malamin da yake musu ya taho ya gansa a fai da fai. Da wa yake malam Kabara? Da mai da'awa ilimi. Duka malamin da yake musu ya taho ya gansa a fai da fai. Duka mai musun amfasu ko tuta suwa yake rakawa? Waye faɗi wannan? Waye yanzu yake musun amfasu? Yaro. An ba shi amsa ko ba a ba shi? Ko tamburanmu na Ƙadiriya wanda shehu yanzu tamburan ya sunansu kayan dujal, ba haka suke faɗa ba? Ko tamburanmu na Ƙadiriya wanda shehu ya farfaɗai. Na to ka gani, to yanzu dai ga amsa shekara 50 an bashi. To Ilhama. Sai malam Allah ya nuna masa cewa a cikin al'ummarsa wasu za su zo su inkarin sahabbai, su zagi na zaga, wasu ma su ce ba su, kamar sai da na ɗihifatu, wanda malam ma waƙe siye a cikin Ma'arijul Wusuli, an ce ba shi a duniyar musulunci, kuma mu sai muka ji malam yana masa waƙa yana neman yardarsa. Sai da na Anas aka ce wai an bayi shi ma, wai Anas bin Malik wanda Shehu Abdulkadir ya cika guniya da shi, wanda Alƙali Iyad ya cika Ashafa, wallahi in ka cire hadisan Anas a Ashafa to ta zama exercise. Shi isa ai shi wannan ɗanan ɗin da ya ji za a rusa Ashafa, ya maza ya dira daga mota Alfa. Ba a gaban mu banan da an gama Ashafar ake tafiya Kwatano a siyo mota. Duk su Alaji a haya ma'aji sun haɗa kuɗin na faha. To sai malam yake cewa kaɗai yake shehu ko a ina wali yake bai kamata saba. Yake shehu ko a ina wali yake bai kama To kaji sai ya tafi, sai yake ba su amsa.
ta saba.
Masu cewa ba Ɗihifatu, masu cewa ba Abu Huraira, masu cewa babu Anas bin Malik. Aka ma zazzage su, aka ce min kirai. Sai malam shi kuma yake cewa muna ƙaunar sahabatu du, kun ji ko? Muna ƙaunar sahabatu, sai ya ɗaure. Saboda ai cewa suke ai sahabban ba duba. To yanzu malam da su ake ba amsa, su yake ba amsa. Muna ƙaunar sahabar, sai ya ce du du gaba ɗaya. Sai ya ce me? Da alayen Muhammadu du, shi ma sai ya ɗaure. Saboda sun ce ‘ya'yan manzan Allah na na faɗi mace kawai ta inganta mata. Ku ba ku ji wannan ba? Wata da'awa ce aikato kuma an yi awalajar Ƙadiriya da 'yan Ƙadiriya ake so a sai da ku. Idan mun yi shuru shikenan mun su duk suna duk inda aka gaba ƙadire shikenan ya zama ɗan waccan ƙungiyar. Kuma haka suka ce wannan da'awar da muka fito da ita, ko ku yi shuru ku ƙyale mu mi, ko kuma mu gamu da mutum. To aka mu da mu gamu. Duk wanda zai gamu da mu akan wannan da'awar mun shirya, ko da rana ko da daddare ko da asuba ko da sai a shirye muke akan wannan da'awar. Kuma wallahi a shirye muke mu shiga kabari akan ta. An ki a ƙyale kuɗin ku yi. Ai abu ɗaya ne kawai tsakaninmu da ku, Ƙadiriya. In ba Ƙadiriya shikenan wallahi ba mu ba ku. Duk wanda za ku zaga ma ba za mu yi muku magana ba, saboda mun karanta littattafan akwai masu yi ɗin. Amma Maulana Amir Jeshi ya zo ya gama rayuwarsa gaba ɗaya akan abu, kawai a zo a yi mata taka haye a siyarwa da wasu mutane ita. Duk mu ma a siyar da mu da bakinmu muna ji, wani ya je ya ninke mu ya siyar da mu, yana karɓar kuɗaɗen wasu gurare.
Da masu biyar Muhammadu.
Sai kuma wannan alolin namu da muke aka ce tsalle-tsalle muke yi, tsalle-tsallen banza haka aka ce mun daina zuwa, koma tsalle-tsalle babu. To shi kuma malam sai ya ce bi haulillahi za mu kaɗa bana adiranmu za mu haɗa da amfasinmu za mu haɗa da Lolin uban masana.
Kadai yake shehu ko a ina wani yake bai kamata sa ba.
Ya ba da amsa ko bai ba? Mu fa 'yan gatan Aminu Jeshi ne, yana kabari yake mana aiki, kuma mun tabbata wannan kundin da ya bubbuga mana, mu ya tsare kundin, mu kundin ya tsare layi muka yi. To kuma mu namanmu da ɗaci, wallahi mutum wallahi ba zai ciwu ba. Allah ba dutsen Barbushe za ka hau ba ko dutsen waye, wallahi namanmu da ɗaci ba abin da zai same mu. Eh, to wato mukashafi abin haɗari ne. Akwai sai da Halima da ta zo nan Sadiya, ita ta faɗa a Sudan, ta ce har yanzu suna da irin wannan a cikin muridai ma shawushai da sun ganka sai su ce a wane ɗan wane, marhaban lale da kai. A Sudan za ka ga mutum kamar rasta da waye, yana ganinka a goshinka ya karanta ka, ya san sunanka, ya san daga inda kake. To ballantana irin sun Maulana Aminu Jeshi, wato suna ne kawai bai faɗa ba, amma duk ishara ya yi. Kuma Laraba cewa suka yi al'isharatu takafil aƙil, in dai kana da hankali aka yi maka ishara to ba sai an ce na ba. Mulana Aminu Jeshi daga cikin isharori da ya yi, ku tsaya ku ji, sai ke cewa akwai wani malami nasu yana ta musu ga amfasu cikin halaka, yana jansu suna ƙin shehu. Sai ce ba baƙi ba ne, waɗanda muka sani ne, ba wani ne daga wani guri bare haure ba. Sai malam ya ce mun san su, suna ƙin shehu. Ya ce mun san su, amma a ƙarshe ko da za su ci Abdulkadir a yi halara a yi waye, ko da ya yi ma'azam ya je cikinsu ya ja musu halara. Kai ne shugaban ma'anan, kai zamanka a nan tare da halifanka. Kai zamanka a nan. Mota alfa suke turawa, in ka baro kuma su yi maka dariya. Amma duk da wannan abin sai malam ya ce magautan Shehu Jilani. Sai malam yake faɗa masa ya ce maki amfasu mai yana gaban tashin wutar fitina. Dan Allah, an tashi fitina nan akan amfasu ko ba a tasa ba? Ka tambayi malaman sunna, kun ji sunna ko? Ba a ce sunna ba ta da hujja ba, amma suwa malam ya ce a tambaya. Ka tambayi malaman sunna waɗanda ka raina ɗin, ka san amfasu kai murna da zikirin wa? To wallahi a duniya ba zikirin da suka fi irin amfasu. Ku kun sani, wallahi tallahi kun sani. Sai malam yake cewa ya ce ya duba ƙur'ani shekara fa 50 ko 60 fa, yanzu ba cewa ake an duba sama da ƙasa ba. To ga malam yana faɗa tun wancan lokacin, ya ce ya duba ƙur'ani. Na ce don Allah kai wane? To an san abin da ya sa malam ya ce wane ɗin? Me yasa ya ɓoye sunan? Idan Balarabe ya ce wani fulan, kun san shi, ya san shi. Kai wani, ka lura, ka bar karambani. Kun ji ko? Kuma sunansa kenan a wajen malam a karambana. Dan Allah ba ku taɓa ji malam ya faɗa ba?
Ko kuma malam ya ce ba a tafasa ba an ƙone, ba ku taɓa ji ba? Ka lura ka bar karambani. Ya ce ilimin ƙur'ani kogi ne mai fitan jirginsa. Dawo wajen malaman Ƙadiriya kaji. Sai malam ya ci gaba. Lokaci ya yi? To na kusa ajiyewa. Maki amfasu sai ce ya taɓe. Malam fa, maki amfasu ya ce ya taɓe. Maki amfasu ya ratse. Maki amfasu ga abin tsoron nan ya ce ya watse. Maki amfasu sai ce ya saɓe. Saɓewa. Domin me? Domin ya raina Jilani. Wallahi malam ya gaya mana, duk inda ka je, in dai an ce Ƙadiriya, to sai ka same suna amfasu. Ya ce Shehu Abdulkadir da kansa ya koyar da zikirin amfasu. Sai dai na nan gari katar ya saba da na nan gari, na nan gari ya saba da na nan gari, amma wa ya koyar da amfasu a duniya? Shehu Abdulkadir. Sai ya ce maki amfasu shanu ne. Kaji duk gabaɗansu shanu ne. Sai ma ya yi jimla a nan, kaga sai ya bar ɗaya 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 ɗin, kuma da ya zo wajen shanu sai ce duk saniyoyi ne. Domin shi amfasu zikirin ta'ala ne. Mai son amfasu irin sa Maulana Ƙaribullah da mu da kullum muke zuwa lele halele yo lele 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 ya le yo lele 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 judo ya ke ram jodo ya kira la ilaha illallah. Kai ka ji zikirin da in ka fara shi kake mantawa baka da kuɗi, kake mantawa kana da amarya, kake mantawa kana bakin ciki, ka rasa a sama kake ko a ƙasa kake ko a gefe kake ko a ina kake. Sai 'yan baiwa wanda Allah ya yadda yake ba su. Ya ce mai san amfasi ya gane, domin ya gane bauta ne zikirin Allah na Jilani. A ƙarshe sai ce mi mu kam la ilaha illallah kaji kitamuhu mu kam mun gode Allahu ya ba mu zikiri harshe numfashinmu babban zikiri. Allah ya sa mu dace. Waɗannan bayan Allah, Allah ya ban mu da su. Wallahi ba wani abu muka fi wani ba Allah ya ɗaure mu anan. Kawai zaɓi ne na Allah. In ka ga Allah ya ɗaure ka anan, to Allah yana son ka wallahi. Wallahi. Kuma irin yadda aka yi wa sahabbai ishara sai na Abubakar, sai na Abubakar, duk an yi akan halifa, halifa, halifa. Mu mun sani da na ciki da na waje. Kuma hannun liman Hawasi ya zo ya faɗa almafaƙudu, Allah ya bayyana shi. Sai da ya ce halifa, wannan tafiyar da sai da ta yi aka je da su umara, ta faɗa da Hawasu a ciki. Kuma sun je harami sun fito, sai mana ya ce da Hawasu, ni fa ba ni aka je umaran nan. Shi Hawasu shi yake gaya mana, shi fa yake gaya mana fa. Sai ce malam almafaƙudu, almafaƙudu, kaga gawan ne? Ni ban yadda ba, wallahi ban yadda ba, sai kotu ce za ta bayyana wannan. Wallahi ban yadda ba. A sai ce Hawasu, kaga sama?
Sai ya kalli sama ya ce eh na gani. Ce kaga abin da aka rubuta a ƙofa harami ba? Ya ce ban gani ba. Baka gani ba? Ya ce ban gani ba. Ya ce to gashi nan kaga an rubuta ga ƙaribu nan. Ya ce kuma kaga gashi nan in ba a bi shi ba akwai matsala. Kaga mu ba mu aka gaya ba, shi aka gaya wa. Shi kuma da ya zo ya gaya mana muka ce saddaqana wa sallamna wa amanna. Shi sa kullum ni waƙa ta cewa nake mu makafi ne ba mu ganin kowa, ba mu san kowa ba sai ƙaribullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah.
Ina nan zuwa.
Allah saka mu.
Barakallahu.
Amin.